Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 2 ga watan Rajab, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 2 ga watan Janairun sabuwar shekarar 2025 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, yarda mu nisance ta. Muna muku barka da sabuwar shekara irin ta Bature. Allah ya sa wannan shekara ta 2025 tana ɗauke da alhairai iri-iri, kala-kala zuwa ga al'ummar musulmin duniya gaba ɗaya baki ɗaya, musamman ma na cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar da ita da makwabtanta da Afirka baki ɗaya. Ya kawo zaman lahiya da kwanciyar hankali a yankin Sahel. Shekarar 2024 a iya cewa ta bar baya da ƙura cikin ƙasar mu ta Nijar. Sanadiyar faruwar al'amura iri-iri, kala-kala, daban-daban, mafi muni daga cikinsu shine ci gaba da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da shi da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya da waɗannan sojoji 16 angulu da kan shamuwa suke ta yi suna ƙarawa. Sai wani abu wanda yake abun baƙin ciki ne da ya tsaya cikin zuciyoyin al'ummar wannan ƙasa tamu mai duban albarka, ita ce fitowa ta baya-bayan nan ta ranar 25 ga watan Disamban shekara ta 2024 da ta gabata, da babban dogarin da shugaban ƙasa ya hito ya yi ƙazahe-ƙazahe da zarge-zarge, abin da ya jayo cacce kuce gami da maganganu tsakaninmu da 'yan uwanmu na jini na makwabciya ƙasar tarayyar Najeriya. Akan haka, jama'a, mu ci gaba da addu'a muna ƙarawa Ubangiji Allah ya daidaita mana al'amura, gayyaba maƙiyanmu samun damar su yi dariyanmu. Daga cikin ƙazafe-ƙazafen da Cani ya yi wanda gwamnatin Najeriya ta fito ta yi fatali da su, akwai maganar haɗa kai da wasu 'yan ta'adda suna fashe bututun mai cikin ƙasar mu ta Nijar, wanda ko a shekaran jiyan nan da ta gabata wannan mugun al'amari maras daɗin ji da gani ya sake faruwa wajejen Muntseka, wanda su kan kansu jami'an tsaro FDS cikin shirin nan nasu na mako-mako da ake ce ma Bulletin des Opérations sun fito sun gaskata labarin da ya yi ta yawo a kwanakin baya na cewa wasu miyagun ɗiya sun sake fashe bututun mai wajejen Mantseka. Fashewar da ta fi kowace daga cikin fashewar da aka yi mai muni, saboda hoton bidiyon da aka gwadi cikin RTN ya gwada wuta tana balbalniya, tana ƙara hayaƙi, diya burin ya turnike. Allah, muna tawassali da sunayenka, ka kawo mana sauƙin al'amura, ka buɗe ƙwaƙwalenmu da zuciyoyinmu don mu ankare, mu lura, mu gane dangane da matsalolin da ke nan suna addabar wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Ga gaskiya suna ganin ta sun kuma santa, amma atatir sun ba ta baya. Maimakon a mai da hankali wajen neman shayo kan matsalolin da su ne suka haddasa dukkan wani mawuyacin halin rayuwa da 'yan ƙasa na ciki da wajen ƙasa suke nan suna fama da shi, amma sam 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 an ƙiya, sai ana ci gaba da yin ɓadda idan 'yan kallo. Matsaloli irin su tsadar rayuwa, ƙarancin man fetur, rashin kwanciyar hankali da zaman lahiya, da kuma wata babban matsala wadda ya kamata a tashi tsaye tsayin daka tamkar mutum guda a yi ƙoƙari a magance ta, shine rarrabuwar kanu da ƙiyayya irin ta babu gaira babu dalili da aka haddasa tsakaninmu 'yan ƙasa 'yan Nijar. Wasu halaye da tabi'u da ke wanzuwa saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, kai ka iya cewa tamkar ba cikin ƙasar musulmi ake nan ana aiwatar da waɗannan miyagun al'amura. Allah ka kiyashe mu, ka kare mu da kariyarka, ka mana maganin abin da ba mu da iko. Har ila yau dai waɗannan ƙazafe-ƙazafe da ke ci gaba da nisanta wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar da abokanan hulɗarta da makwabtanta, kai hatta da manyan ƙasashe da ke nesa da ita. Daga cikin abin da kenan yana ɗaukar hankalin manazarta al'amura shine abin da ya kwaru ranar 31 ga watan Disamban shekara ta 2024 da ta gabata, inda ofishin jakadancin ƙasar Amurka ya fitar da wata sanarwa wadda ke da kwai wani abu mai kama da tumƙa da warwarewa, saboda sanarwar an yi ta cikin harshe biyu.
Da Faransanci da kuma Turancin Ingilishi. Da Faransanci akwai wasu kalamai a iya danganta su da cewa sun liƙe wasu sassa na ofishin jakadancin su, maganar rijistar aihuwa ko sabunta fasfor da ba da biza da dai sauransu. Suka kwatanta cewa sai baba ta gani, shine ake kira cewa jusqu'à nouvel ordre. Sannan kuma da Turancin Ingilishi, in aka fasara kalaman da suka yi, a iya cewa kalmomin suna buƙatar nazari. Inda suka danganta wannan liƙewa da suka yi ma wasu sassa na ofishin jakadancinsu, suka kwatanta cewa sai in an samu daidaituwar al'amura, komi ya komo cikin tsanaki. To waɗanne al'amura ne suka taɓarɓare, abin da ya kai mu ga binciken ƙwaƙwaf a game da wannan lamari, inda wasu majiyoyi masu tushe suka kwatanta mana cewa akwai wani ɗan rashin jituwa da ya shiga tsakanin wannan ofishin jakadancin Amurka da ke babban birnin Yamai da kuma masu wannan mulki irin na kama karya. Ina ne gizo ke saƙa? Bayanan sun tabbatar mana da cewa an yi wani lokaci da ma'aikatar leƙen asiri ta ciki da wajen ƙasa da ake kira da suna DGDSE da ke ƙarƙashin jagorancin Laftana Kanal Bala Arabi ta samo wani rahoton da ta kuskusta ma Tchiani cewa ai akwai wasu Amurka da ke yi shiga burtu, ma'ana su ɓadda shiga da sunan cewa su jami'an diplomasiya ne, alhali suna bayo-bayowa ta bayan fage, suna rikiritan jami'an tsaro FDS, musamman ma na Garde Nationale, da zummar su kitsa wata maƙarƙashiyar aiwatar da juya mulki ga shi babban dogarin fadar shugaban ƙasa, abin da ya tayar da hankalin shi sosai sosai. Majiyar ta ci gaba da cewa hakan ya yi sanadiyar Tchiani ya ba da umarni ga ya Abubakar Sangare kan cewa su rubuta takardar cewa nan gaba ba za su lamuncewa ba dukkan Ba'amurke ko wani ɗan wata ƙasa da ke ɗauke da fasfot cikin ƙasar Amurka sai ya fuskanci binciken kwakwaf wajen DGDSE su gani cewa har baya cikin kalan mutanen da ake cewa ƙungiyar leƙen asiri ta ƙasar Amurka CIA ta turo shi domin ya zo ya ƙulla musu maƙarƙashiya, abin da a cewar majiyar ofishin jakadancin ƙasar Amurka ba za su taɓa amincewa da wannan abu mai kama da renin wayo ga ƙasar da ke jin kanta a matsayin jandarman duniya wadda ta fi ƙarfin kowa, cewa da hajiya babba ƙasar Amurka, abin da ya kai ofishin jakadancin Amurka cewa bari ma su fara ƙoƙari su tattara irin ya nasu ya nasu su fara hurjin mussa. Duk da cewa mun ga wani ɗan kurkutun Bala Arabe ya hito yana rubuce-rubuce, duk da cewa ba ya da kuzarin da za ya rubuta sunan shi, yana cewa a'a, saboda wasu dalilai na iyali ita ce ta sa Amerikawan suka ce sun dakatar da komi, kuma majiyarsu ta tabbatar musu da cewa nan ba da daɗewa ba ana nan za a kawo wata sabuwar jakadiya. Ga wata tambaya da ke buƙatar amsa: shin matsalolin iyali sun iya dakatar da aika cik a babban ma'aikata makamanciyar ofishin jakadancin ƙasar Amurka, ko kuma kaka al'amarin yake? To kai mai rubuce-rubuce, abin da baka sani baka sani. A diplomasiyance, dakatar da muhimman ayyuka cikin ofishin jakadanci yana nuna alamun cewa akwai wani abin da ba daidai ba, ko kuma ita ƙasar da ke cewa ta liƙe wasu sassa na ofishin jakadancinta na ganin cewa siyasar ƙasar da take ciki ba ta yi mata daidai ba, ko kuma a'a, al'amarin tsaro na ci gaba da taɓarɓarewa a cikin ƙasar da ofishin jakadancin yake, ko kuma wata alama ce wadda take nuna cewa kare bani baka tuwona amma bani korarka. A diplomasiyance babban magana ce, shine ake ce ma sale salen hauka zub da miyau. Abin baya da nesa ga ƙasar da ta yi wannan aiki ta ɗauki matakin iya liƙe ofishin jakadancin ta kwata-kwata. Har ila yau dai a diplomasiyance ana iya ɗauka shi wani hannunka mai sanda ne ko kuma ikinakka zuwa ga hukumomin ƙasar da ke da kwai rashin jituwa ko wata tsama tsakanin ofishin jakadancin da su, ko kuma ofishin jakadancin na yin biyayya ga wasu ƙa'idodi irin na ƙasa da ƙasa da ake ci gaba da takewa a cikin ƙasar da ofishin jakadancinsu yake. Masu iya magana suka ce ruwa baya tsami banza. Maganar amshe fasfor ba ɓoyayyen al'amari ba ne tsawon wata da watanni. Wasu ma in suka zo sai DGDSE ta yi awon gaba da su a amshe musu fasfor A ci gaba da tsare su ana musu tambayoyi, wasu kuma ko da ba a magarkame su ba, sai a riƙe fasforkin ba a miƙa musu shi sai in visa ta kusa ƙarewa. Wannan zarge-zarge da nune-nunen yatsa zuwa ga wannan da waccan ƙasa al'amari ne da baya aikuwa ɗa da ido. 'Yan Nijar, matsalolin da suka sha musu kai sun ishe su, ba kamata a ja musu wasu sabbin matsaloli ba. Arlit kaɗai, zancen nan da ake, isansu litir guda jikka 2 ake saida shi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, wanda shi ne shirinmu na farko a cikin wannan sabuwar shekarar 2025. Sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.